Amma akwai kuma a zo a ce da mace ba ni ba ni ba ne, duk budurwa zaka je daga fara zuwa ya je aure, ya ce ta ce kaga baka ji ni a waya ba, waya ce ta faɗa miya kaza, gobe muna da biki, muna son anko, yaya ta bata da lafiya, don Allah ka taimaka mana 10,000. Wannan akwai matsala. Ai gwanda yarinya da zaka ba kuɗi ta ce kai, in na shiga da su gida duka na za a yi, faɗa za a yi min, dan Allah ka basu, ka yi haƙuri, wata rana ka bani.
To gara wannan.
A'a, to kai ma ka sani ai.
Algafarta malam, mutane na ganin cewa a idan mace irin abubuwan da kuke zayyanowa, an ce a auri mace saboda kaza da kaza da kaza, sai su ce ai magana dukiyar nan kawai ta ce kan gaba saboda kuɗi na maganin komai.
To ai Ka san shi kuɗi a yau, ko annabi yanzu za a turo a irin wannan zamanin ina tsammanin in ba kaya a hannunsa da ƙyar jama'a za su saurare shi.
na yanzu, Sai da kuɗi.
Saboda mutane suna bautawa kuɗi, ya zame mutane masifa. Kuma kuɗin nan wanda bai da shi, shi ya fi gane yake kallon kuɗin kamar da daɗi. Masu kuɗin wanda za a ɗauko rayuwar shi a ce maga yadda yake rayuwa, wallahi ba za ka sha'awar irin kuɗinsa ba. Kuɗi suna da daɗi. Da manzo Allah sallama ya ce ana auren mace dan abubuwa guda huɗu ba. Kaga limali hawa jimali ko kaga dukiya. Dama ana jin daɗin dukiya ga wanda Allah ya rubuta. Ita dukiya ba kowa ke jin daɗin ta ba, saboda da yawa mutane kashi 97 na duniya wallahi wahala suke wa dukiyar, dukiya ba sa jin daɗin ta. Amma wasu da yawa kuma Allah ya hure musu sai su ci. Ka san duk duniya ba wanda yake zai baka tausayi inda zaka san dukiya masifa ce. Zaka samu mutum ya shekara 70 a duniya, amma a lokacin yake gine-gine, yake gina gidan haya.
Kwarai kuwa.
A lokacin yake gina gidan mai, a lokacin yake gina hotel, a lokacin yake gina plaza. Ya shekara 70 fa bai fara tunanin ma kabarinsa ba.
Haka ne.
Bai fara tunanin kabarinsa ba.
Duniya kawai ke kallo.
Bai fara tunanin bari in gyara masallaci, bari in kafa wata gidauniya ba. Shekara 70, ka san ko wanda shekara 70 lahira ko ake kina fif ake zuwa ya je wurin sauka.
A ƙwarai.
To inda zaka gane dukiya tana da hatsari. To idan mutum ya auri mace dan dukiya, ita kuma mace duk wanda aka aure shi dan ya san dan abin duniya kake san shi, akwai matsala. In dukiya ta kare, kaga za a rabu kenan. Idan suka yi karo da EFCC ba, yana iya cewa shi ba mijinta bane.
Shikenan.
Eh, ko ba gaskiya bane? Ko nasabi hawa danginta ɗin nan. In kyau ne kuma ta tsufa ba, in kuma mai shafe shafe ce ba. Ka san wata da mutum ya aure mace mai yawan shafe shafen nan, to ba za ka gane illa ka aure mace mai shafe shafe ba sai kun fara tsufa, da kun shekara 25 da aure, sai ga baka da buƙatar kalli fim, ga horo a gidanka. Da ta yi wanka an samu matsala malam. Sai ga duk jikin ya tattare. Idan kuma dan kyau ne, to idan kyan ya tafi kuma, duk wani kyau a duniya idan babu kyakkyawan mu'amala ka daina ganin kyanta. Ko da wannan yarinyar gidan Ahlul Bait take, ƙarshen kyau kenan aka ce jikokin na Fatimatu. Allah bai wani gida da suke da kyau irin gidan Sayyidina Aliyu ba, irin ƴaƴan da suka haifa da jikokinsu. Wallahi ko da suna da kyau irin nasu, in ba ta da tarbiyya, na rantse maka da Allah ba za ka ji daɗin zama da ita ba, sai ka rinka ganin ta da muni.